Sannan na biyu, nagartan ahalinka. Wannan ma yana daga cikin kurakuran da muke galibi. Dan idan ka gina kanka baka gina na gefenka ba, rubtawa za ka yi, rami ne a gefenka gaba da baya. Kuma babu mafi alkhairin mutanen da za ka gina a doron ƙasa kamar danginka da 'yan uwanka da 'ya'yanka. A lokacin farko da wahayi ma bai taru da yawa ba, Annabi alaihi salam fara cewa ka da shi: "Wa anzir ashiratakal aqrabin", je ka gargaɗi makusantanka ka kawo su, don su ne ma'aikatan, su za su karfafe ka. Kuma a rayuwa zan ba ku assignment ɗaya, kuma za ku yadda da ni. Duk yanda mutum zai guji dangin shi, sai sun masa rana. Kowace irin dangi ne. In kana da dukiya, ran da ba dukiyan ba za ka ga jama'ar da kake tsammani ba. In kana da mulki, ba za in ya gushe ba za ka ga mutanen da kake tsammani sun ci, sai kaɗan daga cikinsu, su ma sai in dole ta zaunar da su ko kuma amana, wanda kalilun mahum. To amma su dangi, so da yawa sanda mutum ya samu, sai ka ga na nesa sai ya fi su amfana da shi. Idan kuma rayuwa ta yi tsayi da shi, in ya ritaya nan zai dawo. Idan jinya ne ta rashin lafiya har ya mutu, su zaka ga ba za su taɓa iya canza shi ba, su za su yi ta ɗawainiya da shi. To shi yasa Musulunci ya nuna mana mu fara jan danginmu su zama nagari. A ina ya nuna mana wannan? Annabi Ibrahim alaihi salam da shi da mahaifinsa: "Ya abati la ta'budu shaitan, inna shaitana kana lirrahmani asiya." Ya abati, haka yi ta jan mahaifinsa saboda ya san gudunmuwan mahaifi da iyaye da wanda suke kewaye a gefensa ba ƙaramin gudunmuwa ba ne da za ta amfane shi. Sannan na biyu, idan ka gama da gida, sai ka gyara societinka. Shi matashi ana so ya ji a ran shi kawai idan al'umma ta lalace laifin shi ne, in ta gyaru kawai shi ya isa ya gyara al'umma, kai kaɗai gayya. Kamar yadda mutum zai ɓalle maɓalli wani lokaci a layi yana ba wanda ya isa, ba wani waye waye. To irin wannan ake so ka ji shi, amma ta hanyar da ya dace, ba ta irin wannan hanya ba.